Wancan abokin naka kullum ina ganin ku tare da shi.
Amini na ne, tare muke karatu da shi. Yana zuwa ya je gidanmu, ya je gidansu, ba wanda kowa ya san sanayya sosai ne ba ta tsammani.
Amma Abbas na kyasa shi yaya.
Ni dai na san arana ai tun da kina mana irin kallon, amma kake da kin gane ba matsala.
Kana ganin kamar ba zai dizga ni ba in ka gabatar da ni a gurin shi?
Kash, shi ma kenan kina ma dautin kenan. Ai kar ki ji wani abu, ni ne shi, shi ne ni. Duk yanda zan yi abin nan kar ki damu ba matsala.
To ni dai har ga Allah dai ya kwanta min a rai. Allah kuma isa idan ka gabatar da ni a gurin shi ya ji shi ma yana so na.
Zai ma so ki insha Allah.
To ni ku ne maka alƙawarin idan har ka haɗa soyayya ta da wannan yaron, me sunan shi?
Ko sunan shi.
Gaskiya na yaba, na kyasa shi.
Gaskiya kina shanawa ba, billahi lazi kina shanawa.
Wallahi tallahi Abbas. Ni na ga kullum sai ku fito daga ɓangaren gidan ku can akai akai.
Wallahi wallahi kin san kan zo ko da yaushe yana gidan mu, ma kuma ko da yaushe yana gidan su.
To idan zan fita yanzu zan dawo an jima da yamma wurin 6, kamar ƙarfe nawa za ku zo da shi gidana?
Ina jin kin ga ki jira mu ƙarfe 10.
10 dare?
10, eh, 10. Dot insha Allah.
Da kyauta mai tsoka insha Allah.
Insha Allah ni kuma zan aiwatar to shikenan.
To ina jiran ku, zan jira ku. Na gode.
Ina jin me kake cewa? Ina gaya ma ko? Akan maganar matan da yake gaya ma.
A haba.
Ai tallahi to yanzu ya zai? Abin da nake so ka gane ni ba shi ma'ana matan nan tana ciki shi ne nake son.
Ai duk wani zage-zage kake tana ciki na.
To tana son ka. Ko ba ka ba? Ba ka gani ne suke mata ƴan gayu ba ko kaka ga wannan girman nata ba yarinya ce sharaf ba wai wani a wannan ba ne.
Ya.
Ni fa na gaya ma cewa matan nan wannan fa muke da ita makwabta fa ka san cewa na san ta da ba wata matsala matar akwai ai abin nan wallahi.
Ka gane ko? In dai da bayani kuma tana da mutunci ba ta da tare-taren mutane.
Kai wannan kaka da ba wata matsala, ba wata matsala, amma na ce mata ba matsala ba ta ba kuma yanzu ma haka na mata alƙawari cewa ƙarfe 10 za mu je gidanta.
Ƙofar 10 yaushe? Kai ma ka san akwai matsala. Ka san me ne da dare akwai matsala. Bisa billahi ka san mama ba za ta bari ba.
Kaka da wannan ba matsala.
No problem.
Ba matsala. Kamar fa yadda na miki alƙawari ga mutumin
Allah sarki, sannu.
Sannan ina wuni?
Ina gajiya. Ɗazu ai nake tambaye shi yake cewa sunan ka Abba. Makarantar kuɗi da shi. Wallahi na yaba hankalinka. Sai na ce me za na ba za ku zo mu sha hira ba tunda gidan nan ni kaɗai ce.
Gaskiya ne.
Shi ne ce Allah da in kun dawo zuwa ƙarfe 10 dare za ku zo. Kuma an cika alkawari. Ya mutan gidanku?
Lafiya ƙalau.
Allah sarki. Duk ku mutanen 'yan garin nan ne ku?
A
Allah sarki, baki ne ku?
eh, baki ne.
To Allah ya tabbatar ai da bako ake akan saba.
Kin san gaskiya ne, musamman ma Kano a kin ga garin baki ne.
Allah Abbas ka cika alkawari fa, na gode.
A to hajiya, bari dan ba ku minti 2 ko? To kai sai ina waje sai ka jira.
To ba komai sai mun haɗu.
Sannan
Yawa sannu, matso mana nan ka zauna. Kana ɗari ɗari kamar wani baƙo ai wani ɗan bita.
wallahi ba komai anti.
A'a. Abba, kowa lafiya dai ko?
Wallahi lafiya ƙalau.
Ka gani nan? Mace ce ni mai sakin fuska. Kwata san mu da su sa Abbas ɗin ai. Shi yasa mun saba da shi na da mutunci.
Eh, ya gaya min.
Kamar ƙani yake gona haka.
Ya gaya.
Ya ce kai abokin sa ne da ku taho ɗazu ɗin nan.
Gaskiya ne.
Sai na yaba da hankalinka. Saboda haka sai na ce in kun dawo ku zo. To, ta bature dai ya ce ɓoye-ɓoye ba daɗi.
Gaskiya ne.
Kuma ina jin nauyin gaya maka magana.
Anti kenan ba komai wallahi.
Wata magana ce take damuna a rai. Tunda na yaba hankalinka na ce to ni ba wani abu, ka gane? Ko yaushe ka zo ko baka same shi a gidansa ba kana iya zuwa gidan nan. Ka shigo. Ka zauna a fira har ya dawo ku haɗu.
Gaskiya.
Duk lokacin da kake buƙatar zuwa.
Babu damuwa in Allah ya yarda. Zan na zuwa in Allah ya yarda.
Allah Sarki da ba matsala da gidan ko da an ga ka daɗe ba koma gida ba.
A to matsala dai mama na ne kuma.
Kuma in kana da matsalar ko wani kuɗin makaranta ko kuma kana so ka sayi shirt saka ko kuma wando ko takalmi ko agogo, wallahi ka tambaye ni, kar ka ji komai.
Allah ya zaki mu?
Ni fa nace na gani na amince, sai ka ce kai ma ka amince.
Na amince ni ma.
Allah ya bar mu tare a kar ka ji zigar abokai, kar ka ji zigar mutane, dan na san ɗan adam yau da gobe sai Allah. Za a nemi a ce za a sake ka a kaina, kar ka ji komai, ƙauna ɗaya take.
Abokai wanda ma shi abokai ana jin maganar su.
A zuba maka abinci ko?
A wallahi na kushi.
Za kuma ka same shi, ina jin yana waje
Sai dai ya kamata ki samu nan.
A guje kuwa sai ma ka faɗa. Haba, waya mai tsada mai arha kake amfani da ita?
Wallahi yanzu.
Abin ka da ɗan makaranta.
Makaranta kuma ga shi dai.
Zan ina da wata mai tsada, gobe in ka da zan baka.
Na gode.
Ta ƙasar waje ce sosai. To ga lamba ta. Kai ma saka min taka. Za mu free call. An jima. Kai, number ka special number. Ta min kyau number ne.
To na gode.
Za ka wuce? To yana ne na jira ka sai gobe ka dawo.
Thank you very much.
Ya kamata mu tsaya mu yi wa kanmu tunani mai kyau, mu yi wa kanmu wato tsarin da zai fishe mana a rayuwa. Wato abin da nake nufi a nan shine, kin ga tuntuni ina zuwa zance wurinki a matsayin saurayi da budurwa, amma manya sun kasa shiga cikin wannan maganar ta. Ya kamata a ce manya sun shiga wannan, saboda ni kin ga a gida an takura ni fitar da mata. So kin ga idan na je na fitar da wata a gidanmu, za ki ce na yau da ki. Shi yasa yanzu na fito ƙarar domin gaya miki gaskiya, abin da zai yiwu a yi shi ya ƙare.
Haka ne, dan ka san tun muna zancen mu a ɓoye, gashi yanzu ko kowa ya sani, dan abban ma ya sani. To yanzu zan same shi in mishi magana. Duk abin da ya ce min zan same ka in gaya maka idan ka zo.
To shikenan, alhamdulillah, tunda kin ce abban ku ya sani. Kin ga yanzu za a yi ta kenan hankali kwance, inda bai sani ba zai jawo sabo.
Wallahi abban ma ya sani tuntuni.
Tunda kin ce abban ku ya sani, kana yanzu na fito saboda.
To ni wai shin ba haka ba, ni wannan abu ya ishe ni, ya ishe ni. A ce muna zaune da 'ya'ya babu samari, ka hana su je zance, to jiƙa su za ka yi a ruwa ka sha? Saboda Allah da Annabi, in ba su yi zance ba da ya za a yi su samu mijin aure?
A to gashi nan dai an bar mana abin faɗa. Gidan bikin mun je ko.